Masha Allah. Wato abin da yake bani mamaki matan mada. Har abadar duniya shi rashin ilimi masifa ne. Wato iyaye wai sun kasance yau shi kenan sai mutum ya tattaro yaro, ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a jefa shi a baya ba. Ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a goya shi ba sai a dubo shi wato makarantar allo. Yanzu a makarantar nan tawa akwai yara ƴan gudar gudar gudar, wallahi wanda sai ka goya biyu. Amma an baro su daga gaban iyayensu da ƙauyensu an kawo su, kuma babban baƙin ciki. Wai mutum ka yi wannan abun, maimakon ka dinga ɗan zuwa kana diban yaya lafiyar ɗanka take, a'a yaya tarbiyyar ɗanka take, a'a.
Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda ka ga ɗan koyarwar nan ma da muke, lada muke samu.
Wallahi tallahi haka ne.
Kuma ka san ɗa duk ɗa na kowa ne.
Da na kowa ne gaskiya.
Allah zai shirya mana kawai.
Insha Allah. Allah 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 ba mu da ke dai abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, duk abin da ya dan rage, ko ba gaskiya ba, idan yaran nan sun dan bullo haka a ba su, domin wani lokacin ba sa samun abin da za su ci. Ina jin wani yaro shekaran jiya ya zagaya ya zagaya bai samu ba, ce ake kai gwamma ma azumi ya zo. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da kunne na ji wannan hankali ne tashi. Allah sai ya tambaye ka duk ɗan da Allah ya baka a duniya, ko mace ko namiji.
Tabbas wannan haka yake.
To sai fa Allah ya tambaye ka dukiyar da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka ita. Kwandala kwandala Allah zai dinga tambaye ka ya aka ka tara ta, yaro kuma ya aka ka tarbiyyantar da shi. Amma mutane babu wannan tunanin. Shikenan da ka haifi yaro, babban bakin ciki da za a ce yau in aka kawo yaron kuma za ka dinga ɗan zuwa, a'a yaya wajen kwanciyarsa, tabarma ce ko menene ka gani, abincin da yake ɗan ci ina samu. To wallahi wani yaro sai kiga sai ƙarfe 11 dare zai ɗauki kwano wai ya shiga zagayawa, wai yana neman abincin da zai ci. Yaron da bi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka ba ki yi. To kin ga wannan, kai kuma malami an kawo maka yaro 10, 20, 30 a gidanka, baka da abincin da kai kanka din ma dai kara-kara kake yi. Kin ga akwai matsala, ko ba gaskiya ba?
Da haka ne wannan dan wannan.
Amma wani ba sa yi.
Ina jin ka.
Waya ne na ga kwana biyu fa garin ni gaba ɗaya, wallahi gaba ɗaya fa ni yanzu garin nan ma yayi wata iriyar rufewa, wallahi ba na wani sha'ani nake ji ba wallahi.
To ai kai ɗaurin demar minti ya maka. Ni fa garin ma fa gaba ɗaya fa ni fa rungumar karan kurma yi min fa. Allah fa ya ci kwaikwaye ya baibaye ya kadan da ne gaba ɗaya. Kaga na je ɗakin Hajiya mata kenan. Duk wani guri da take ajiye wasu yan kuɗaɗe da ragaya na duba, da wata malafa ɗan guri a daidai da take ajiye kuɗi. Duk na duba ba komai.
Ka duba kwalla?
Na duba kwalla fanteka.
Ka duba gwagwayi?
Har gidan kakata na je can tsallake.
Ka ɗaga
Na yi alwala kamar sallah zan yi. Nan na zauna kan sallah ta na ɗaga sallah na lalleka na shafa ba komai sai carbi.
Kai banza ne.
Na shiga kicin kamar zan mata girki.
Akwai tukunyar ƙasa ka ɗauka ka fasa akwai kuɗi.
Kai dalla gafara na.
To me?
Kai ana magana ta masu hankali. Duk wata roba sai dan duba ban ga. A dan Alhaji masu kuɗin fulawa. Kwana biyu dan Alhaji tun shekaran jiya. Dan Alhaji muna ta labari gari ya ci wuta.
Billahi lazi ga maka daga ɗaurin aure nake.
Ka gan mu muna ta ana ta ƙurasa ya za mu yi da wannan.
To ina maganan dan
Garin nan ya ci wuta. Kai ga ka dan Alhaji ka san abin da zai ga shawara.
Ni gaba ɗaya
Ka kai ni kantin Alhaji ka ce da ni wannan sabon ɗan dako ne mun yi karatu da kai. Idan an ɗauke ni idan Allah ya sa na shiga na ga suto na ga gurin da Alhaji yake ajiye kuɗi tunda kai ba zai amince da kai ba. Da abin da na wawuro zan raba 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 biyu za mu yi.
Bari. Billahi lazi in gaya maka zuwa ne ma angon ma. Na je wai a zuwan zan masa irin munna ɗin na ɗan yi dabara na sa hannu cikin aljihunsa.
Kawai sai na ji ashe duk boge ce abin. To ni yanzu ma babban abin da yake damuna ma, dan Allah yunwa nake ji, ku taimaka min.
Ga ruwa, ga bakin ruwa.
Ina ce maka kallon ɗan Alhaji. Ashe kai ma duk yaƙin ruwa ne ya samu sakaina?
A gona shi za ka karɓa sai ka ji kalif kai ɗif a sama ba ka da wata yunwa.
Kai ne lif ɗin ai.
Eh. Ni
Shi fa tun da ka sha madarar suku da ɗin nan fa, kai ma baka san ma me muke ba.
Ka san matsala ta? Wallahi tsoho kawai nake hange a bayan kanta.
Tsohon Tsohuwar kujera ko Tsohon ka?
Tsoho na mana. Tsoho na. Eh, ba na Kuɗin raguna da take sarawa na kwashi.
An kama shi ne?
Sauran na gan shi na sai da zabi.
To kaga akwai danko, wallahi zan sai ma danko.
Kai da Allah kaga da Allah rabu da shi, wannan ba daidai yake ba.
Ni fa na iya zabi fa in na sai masa danko.
Ka ji fa ice kuɗin raguna. Ye? Ya ce kuɗin raguna, ya ce kuma yanzu ya gan shi yana sai da zabi.
Ba kai
Ya bai san ina yi ba. Da Allah ku rabu da shi ba.
Wai yanzu ku me ma solution ne tukunna?
Ye? Yanzu shawara guda ɗaya ce.
An samu.
Ka san wannan yanayin da muke ciki fa shine fa magariya ta nuna biri ya maka.
Sai mu kai awaki.
Ga bikin zuwa babu zai.
Mu kai awaki kawai.
Ban gane ba.
magarya. Aka ce in ka ɗaure akwai ka gindin magarya shikenan. To sai ka ɗebi awaki ka kai gindin magarya.
Ka ga ɗazu kai magana kamar ta masu hankali.
Eh.
Wannan ce ba ta ɗauka ba.
Ai ina gaya muku ni tana gare ni mafuta. Kaga lungun nan?
Kai ka san lunguna.
Kaga lungun nan? Wallahi shi za mu tare, yara suna yawan gifta da 'yan dubu dubu.
Kai ga shawara. Mu riƙe ganye, kowa ya karya ya riƙe. Mu hau kan titi mu riƙa zage-zage. Za a tsaya tambayin mu me dalili. Kaga sai mu faɗi manufa ko?
Ba da ni za a yi ba.
Ala?
Lokacin da hukuma za ta rinka bin ku ɗaiɗai da ɗaiɗai, tana kamawa, tana lodawa a mota, tana kai ku, ana dawo ana kama wasu. Kai baka san wannan ba.
Gaskiya ne.
Ai ka rabu da hukuma.
To mu sa ganyen akan mu mu yi yajin cin abinci.
Ye?
Kawai eh.
To kaga in haka ne mu sa ganyen mu na mu yayyanka mu dora shi akan wake da shinkafa.
Da za ka
Ganyen salak, ganyen salak.
Ina gajiya?
Ba gajiya malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To malam, ga na sake dawa malam, kaina bisa wuya na malam, ka yi haƙuri. Don Allah malam ka taimake ni. Duk inda Yawale yake, ka sa a kamo shi ko ta wani hali malam, don Allah ka taimaka mu.
Idan ba irinmu ba, sa wannan yaron a gwadaban da za a yi da zai hau sarar da masa sai.